To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labaran Fara'a TV na wannan rana. Amma da farko ga muhimman kanunsu. Buhari ya tattauna da Super Eagles ta bidiyo. An matsa wa gwamnatin Ganduje lamba da ta yi dokar kare yara. 'Yan bindiga sun kashe mutum uku a jihar Taraba. Gobara ta hallaka mutum 16 a wani gidan rawa a Kamaru.
Za ku iya danna subscribe da ƙararrawa a shafinmu na Fara'a TV a YouTube domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Kazalika a shafin Facebook da Twitter za ku iya kasancewa da mu a kowane lokaci a Fara'a TV domin ganin dukkanin labaran da muke wallafa muku a kowane lokacin.
To yanzu kuma ga cikakkun labaran, sunana Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Gabanin karawar da ƙungiyar Super Eagles ta Najeriya za ta yi da Tunisia a yau a Kamaru a gasar cin kofin Afirka, shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi tattaunawa ta bidiyo da 'yan wasan na Super Eagles. A wani saƙo da shugaban ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya buƙaci 'yan wasan da su ci gaba da sa 'yan Najeriya farin ciki, inda ya ce kada su tsaya a cin wannan wasa na yau kaɗai, su ɗauko kofin gabaki ɗaya. Shugaban ya yi magana da kocin Najeriya Augustine Eguavoen da kuma kyaftin ɗin ƙungiyar Ahmed Musa da Amaju Pinnick, wato Pinnick, wanda shine shugaban ƙungiyar, wato shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, da jakadan Najeriya a Kamaru General Abayomi Olonisakin mai ritaya. Shugaban ya gode wa kocin Najeriya da sauran muƙarrabansa kan irin jajircewar da suke yi wajen ganin an samu nasara. Ƙungiyoyin fararen hula a jihar Kano da ke arewacin Najeriya na ci gaba da matsa lambar neman gwamnatin Ganduje da ta samar da dokar da za ta riƙa bin wato kadin haƙƙin ƙananan yara, biyo bayan sacewa da kuma hallaka wato Hanifa Abubakar da malamin makarantarsu Abdulmalik Muhammad Tanko ya yi. Zainab Nasir na cikin waɗanda suka yi wannan kiran, kuma ta shaida wa manema labarai cewa akwai buƙatar a samar da wata cibiya ta neman wato karewa da kuma ƙwatar haƙƙin yara a Kano. Ta ƙara da cewa a kuma riƙa wato bibiyar halin da makarantu masu zaman kansu suke ciki domin kaucewa ƙara faruwar irin wannan lamari, kuma wanda ake zargi da aikata wannan aiki a yi masa hukuncin da doka ta tanada. Ta kuma ce wato jan ƙafar da ake yi wajen samar da wannan doka yana ƙara bayar da damar aikata miyagun laifuka ga yara ƙanana kamar yadda wato kamar wanda aka shaida a yanzu. Tana kuma shawartar gwamnati da ta zartar da wato da ta hanzarta zartar da wannan doka a matsayin al'amarin gaugawa. 'Yan bindiga sun kashe mutum uku a jihar Taraba. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kashe wato aƙalla mutum uku a ƙauyen Wuro Bokki da ke ƙaramar hukumar Gassol ta jihar Taraba. Jaridar Daily Trust a Najeriya ta rawaito cewa aƙalla 'yan bindiga 12 ne suka kai harin a ƙauyen da misalin ƙarfe 5:30 na yammacin Asabar. An ruwaito cewa mutum uku da aka kashe duka 'yan uwan mai garin Wuro Bokki ne. Wuro Bokki ɗin bai da nisa daga Karal, wanda wuri ne da aka kashe jami'an 'yan sa-kai sama da 30 makonni 2 da suka gabata. Zuwa yanzu dai hukumomin 'yan sanda a jihar ba su ce komai ba dangane da wannan labari. To a ƙasashen ƙetare kuma, gobara ta hallaka mutum 16 a wani gidan rawa wato a jamhuriyar Kamaru. Masu aikin ceto a Kamaru sun ce aƙalla mutum 16 ne suka mutu a wani gidan rawa da ke Yawunde, babban birnin ƙasar, dubbai kuma suka jikkata. Daga bayanan da aka samu, wata gobara ce da ta tashi a safiyar Lahadin nan cikin gidan rawar wanda ke babban birnin ƙasar, amma har yanzu ba a san dalilin tashin wutar ba. Kamaru ce ke karɓar baƙuncin wasan gasar cin kofin ƙasashen Afirka, wanda a yanzu za a fara buga wasan 'yan 16 a daren yau. To duka-duka abin da ya sauka kenan a cikin labaran na yau. A madadin jami'an da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ne da na shirya na karanto, Ashir Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku bisalam.